Tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma ɗaya daga cikin manyan daraktoci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Edwin van der Sar, ya bayyana yacce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cefano Lisandro Martinez daga ƙungiyar ta Ajax. Van der Sar ya bayyana cewar Arsenal ta fara kai tayi wa ɗan wasa Lisandro Martinez kafin suka yi watsi da tayin. Amma sai dai a ƙarshe tayin da Manchester United ta kawo sun zauna sun tattauna dangane da shi. Duba da cewar a cewarsa United tana da alaƙa mai kyau da Ajax, sakamakon cewar sun cefani 'yan wasa da dama irin su Donny van de Beek, Daley Blind da dai sauransu daga ƙungiyar ta Ajax tun ma kafin su zo ɗaukan ɗan wasa Lisandro Martinez daga ƙungiyar ta Ajax. Lisandro Martinez da ya dangana Manchester United akan kuɗi fam miliyan 46.5, yayin da tuni ya fara fafata wasanni a ƙungiyar ta United. Tuni ɗan wasan ya fafata wasanni 14 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙungiyar ta United, yayin da a baya-bayan nan mun ga yacce wasu magoya baya ma suka alakanta shi da tsohon mai tsaron baya na.